To wallahi ina so ki sani, ki fita daga ido na a rufe miki. Idan na yi bidiyo yau ko zuwa ne na kafe na yi bidiyo, na ce don Allah don Annabi ku yi haƙuri. To ai ban gazzara ba. Kuma ban me ake cewa ba gazzarawa ne ba. Tunda maganar su na zo na yi, ban san a ina zan haɗu da su ba. Ni shawara na ba su, akwai wanda in ka ba shi shawara, shawara ba za ta yi mishi daɗi ba. Zai ji wani iri a ransa. Amma ni lokacin da na faɗi magana ma ta shawarar da ne, na faɗe ta ne da kyakkyawar zuciya wallahi. Dan ban san su ba. Kuma a bidiyo na ki tsaya ki ji bidiyo na, bidiyo na ki tsaya ki ji maganar da na faɗa da kyau, ki tsaya ki ji bidiyo na kafin ki judging a kaina. Har da za ki to ki ce mutane suna magana sannan su zo su ba da haƙuri, an ba su haƙurin. Idan akwai abin da zaki, an ba su haƙurin. Ni ban bi su na bi diddigin su in san su waye su ba. Kawai kalma da na ji na faɗa na fito na ce ni ma shawara na bayar. Ba lalle ba ɗau gama in sun ga dama su ɗauki shawara, in ba su ga dama ba shikenan. A bidiyo na abin da na faɗa kenan. Na faɗi wannan kalmar, in sun ga dama su ɗauka, in magana ta musu zafi don Allah su yi haƙuri. Ai in kika ji bidiyo na abin da zaki ji na faɗa kenan a bidiyon ma da ne na farko. Saboda ba lalle ne ma ka ba mutum shawara ya ɗauka ba. Amma kin fito kina to yan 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 yan, ku zo ku sai kaya, ku zo ku yi waye. Idan mutum ya san zai magana ya janye. To an taɓa yin magana, an faɗi magana akan mutum, an ba shi shawara akan mutum, sai ka tsinci wani jininsa, ɗan uwansa, wanda ike zuwa yi maka cinikin ɗaruruwan kuɗi a gurinka, ya bugo. Wallahi billahi lazi, wacce ta yi min magana, wadda ta ce min da shi da mahaifiyarta uwa ɗaya uba ɗaya, ba mu taɓa hirar minti 15 da ita ba, in ba in za ta sai kaya ta tura min da kuɗi ta ce ga kaya ba, ga kuɗi ba, a sa mata mai delivery na ba mai delivery ya je ya kai mata kayanta. Ba mu taɓa yin wata hira da ita ba, amma sai da ta zubo min voice note huɗu a kansa. Ta ce ta san ban san shi waye ba, shi yasa ta ga ba za ta yi shiru ba tunda tana da namba ta kuma muna mu'amala arziki da ita, ɗan uwanta ne, uba ne a gurinta tunda ƙanin mahaifiyarta ne. In zai zo gidansu zai ce yaya gani nan zuwa. Uwar da ta tsuguna ta haife ta ta tara mutane a musu alheri, kuma kawai an gaya min wannan maganar sai in shiru. Na fito na ce su yi taimako, na ji suna taimako, sai in shiru in danna bakina na ƙina fito na faɗi alkhairin su. To me zan Allah, me zan ce wa Ubangiji? To ai kin ganne hakan ne na zalunce su da na fito na faɗa, da yake ke da ƙiƙiya ce biki san me kike yi ba, har za ki zama da abin habaici saboda kina zuwa kina maula. Ba wanda ban gani ba, ba mai arzikin da ban yi mu'amala da shi ba wallahi. Har gobe kuma ina kan mu'amala da su, ba na musu shishigi. Inda kika je ma kika ga ina cin abincin, kika tafi ki je ki munafunci da abubuwan da kike yi da kika saba yin shi. Allah bai baki nasara a kaina ba, kin haƙura kin bar na har yanzu ina nan a gurin. Ki san cikakken ni yar amana ce wallahi. Shekara da shekaru ina aminci, ina zaman lafiya, ba a taɓa jin wata magana an yi da ni ta fito a duniya ba wallahi. Ba ni da wannan taban a rayuwata ta duniya. Allah da ka bani iko in zauna in zagi wani, in ci amana wani, in wa wani ƙage, ne mishi sharri, wallahi in ji alkhairinsa, na mishi sharri, in juya a mishi sharri, Ubangiji gwara ka ɗauki rayuwata da in ci gaba da irin wannan rayuwar in rinƙa mutane sharri. Me zai sa in je in yi wa masu complete kwana sharri? Shawara na bayar, yadda mutane suke fitowa su maganganun su, wani ma da na ji bayan na yi bidiyo, ni da na ji bidiyon wani ma haushi na ji. Na ce ni da na sani ma, da na san irin wa'annan mutane da su rinka kafe hoton suna magana, wallahi da ma ba zan yi magana ba. Dan ni ban buɗe ma social media na kalla ba, kwana na 4 a asibiti ina kwance. Sai da ranar da za a sallame na buɗe, ƙawata ce ma ta je birthday ɗin ta kirawo ni. Take ce min ina asibiti ne ko an sallame ni, ga ta nan sun je birthday, wani birthday suka je, in gaya miki waye da waye, take ta bani labari. Na ce ko shine wanda aka yi gidan cake ɗin nan? Tunda na je na san lokacin da ake decoration, dan a gurin mu aka yi, amani aka yi, a gurin mu aka yi, kin gani. Kuma biki isa ki cire ni ba. Kin yi, kin yi, kin gagara, na fiki wallahi. Uwata kullum ta nemin addu'a, kuma lafiya kalau nake zaune da ƴan uwana. Yawwa, kuma bani da taban abun kunya a rayuwata wallahi. Ki je ki faɗa, billahi lazi idan biki fita daga ido na bar ƙayya, na rantse miki da limamin mala'iku Annabi Muhammadu, sai na fito social media nan na gaya wa duniya wace ce ke. In kika ce ni za ki rinƙa wa habaici ko munafuncin da kike yi na fa duk ina ji da maganganun da kike, ni ban taɓa kwanciya da ke a cikin raina ba, ba kya gabana wallahi, kudratu ba kya gabana. Na rantse miki da wanda raina ke hannun shi, tishin nan tafi ki daraja a ido na ni. Tishin nan da zan goge majina da ita na jefar da ita, billahi lazi tafi min ke daraja, dan zan ɗauke ta ne amfani da ita kuma zan more ta.
Ba ganin ki nake ba, ba rayuwa nake da ke ba, ba harkar ki nake shiga ba. Amma duk gurin, duk inda kika ji an ce Rashidan an faɗi alkhairi na, sai kin yi ƙoƙarin ki ɓata na a gurin ko ki faɗi wata magana. To daga yin magana akan mutane, an gaya miki da na fito ne magana kira na suka yi, ko waya suka yi da ni, ko kuma wani suka turo min da saƙo suka ce suna nema na ko suna son gani na, kike tunanin zan je da ke zuwa ki musu ƙarya da shishigi zan je in yi? To ki zaman ki a Kano, ni ina Abuja. Ina can gurin Tinubu ni, a ƙyale ni. Ina can gurin Tinubu ina aiki na. Yauwa, in yi sana'a ta, in yi aikin gwamnati na. Ba yanda zaki da ni. Sai dai ki haƙura da shi da mai sa'a, sa'an nan tana binta har abadin abadina. Kuma ina zaune da mijina lafiya ƙalau, sun mulki abin da ba kya son ki gani ɗin. Yauwa, abin da ba kya son ki gani ɗin, ina zaune da mijina lafiya, ina zaune da kishiyata lafiya. Don haka ba abin da ya min zafi, rayuwata nake yi. Na fita in je in buɗe shagona, in business ina, in tafi gurin aiki na, in na da in tafi gurin siyasa ta. Amma ni a ɓangaren gefen munafunci ma da shishigi ba kowa kika faɗa ba na ciki. Da ƴan ebe ebe duk ba na ciki ni. Yauwa, da ƴan sace sace duk ni ba na ciki. Dan ban da taban ko ɗaya. Ba a taɓa kama ni na yi guda ɗaya ba, don haka ke biki saki ɗora min ba wallahi. Ki nutsi ki shiga hankalin ki, Rukayya Dawayya. Ni na yi bidiyo kuma ni na dawo ne magana. Kuma alkhairin mai Complete Corner na ji, kuma dole in fito in faɗa. Kuma na gaya wa uwarsa duk sanda abin alkhairi ta fito ta gaya min, na rantse da Allah sai na shigo sa social media na faɗa. Kuma na gan shi da amini na da duk duniya, aminin da nake amintaka da shi 100% muke mu'amalar rayuwa da ni da shi. Ina ganin sa da shi a hoto, na kirawo shi yake ce min ai ya ga bidiyo na, yana son ma ikira ni min magana, ya bani labarin wane ne wannan mutumin in gaya wa mutane. To ba ma mu yi wayar da shi ya gaya min ba, yar uwarsa ta jini ta kira ni, kuma sai in ki faɗa saboda kina zuwa shishigi da neman suna gurin su. To ni bana shishigi, bana neman suna. Ni a banni da 'yan siyasa ta. Duk wani mai kuɗi da kika gani Allah ne Ubangiji ya bashi, kuma ni ma bana fitar da ran zan yi arzikin da duniya sai ta sani na arziki, tunda yanzu duniya ta sanni, alhamdulillah bi ni'matillah, ta sanni da faɗar gaskiya. Duk posting ɗin da zan yi zan faɗi gaskiya. Ke ko abokanan sana'a ki ma habaici haka kawai. Kwanaki dan Umminu ta interview, kika zo kika shiga social media kika ce wai ta binciki, wai wata tana kaza, amma in kana abu ka nema ka binciki iyayenka menene ke ki je ki binciki naki iyayen mana. Har za ki gaya wani ya binciki iyayensa? Me yasa da ne magana a lokacin biki zo kin kareta ni ba? Idan shege ya bata, shege ake turawa ya je ya nemo shi. Kar ta san kar, kar ta san kar ni da ke da shi da mai sa'a, ni ce nan nake magana. Haka kawai ina kwance ma ni kin sa ne magana har kaina ma ya fare min ciwo. Ni ba isasshen lafiya ce da ni ba, amma ba zan iya barin magana ki ta wuce na kwana gobe, dan ni duk abin da aka yi da ni in na kwanta ne bacci ya riga ya wuce. Dan in na bar maganan nan har ne bacci dare kin cuce ni, ban mai miki da multani ba. Wacce baki san ma me kike yi ba, ke yanzu baki san wai kin tsufa bane ba. Biki san kin girma ya kamata ki daina irin wannan habaicen da haushin a social media ba, kuma ki rinƙa wa ɗan uwanki abokin sana'arki. Wanda ko da mutuwa kika zo kika ga mutum ya akan hanya, in ke mai mutunci ce zaki iya tsayawa ki kare muhibbarsa, ki kare mutuncinsa. To biki isa ki ga bayana ba, ganin bayana sai Allah wallahi. Wallahi ganin bayana wannan Rashida mai sa'an ce dai da ke gani. To ki tsaya a matsayinki. Ki tsaya a matsayinki. Ki tsaya a yanda Allah ya ajiye ki, ba ruwana da sabgaki. Ni ba na ganin waɗanda ma zan yi magana ki da su wallahi. Ba na gani, ba na mu'amala da duk wani wanda na san zai zo ya kawo min magana ya ce ya ambaci sunanki ma, ni wallahi ba na so. Saboda ba ruwana da ke, tun da na san ke maƙiyata ce, amma nake rayuwa da ke saboda na san biki isa ki min wani abu ba, kuma Allah ya nuna miki ba abin da zaki isa ki mini. To don haka ki kiyaye ni, ki rabu da ni, ba sharrin da biki min ba da na yi aure. Ba aure na yi ba, ƙarya kaza da kaza, to Allah ya san me nake. Kuma kika ga an zo an ɗaura auren, kuma ba haka ranki ya so ba. Ke kin fi so ke ki wani ya zauna yana kallon ki. To ko a wulge ba ki a wulgo min. Yanzu ma sharing ɗin bidiyon ki aka yi min. Kuma ƙawarki aminiyarki ita ta min sharing, ta ce ga mutuniyar ta fito tana miki habaici. Na ce to bari in shiga in ba ta amsa, ita habaici za ta yi. Ni Rukayya Dawayya zan ce ke Rukayya Dawayya. Rukayya Umar Santa da ke nake magana. Ki shiga hankalinki, ki fita daga idona.
In haƙuri na ba masu Complete Corner na me Complete Corner, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.